Hostel. Kuma yarinyan ba 'yar talakawa ba ne, amma ba mu isa mu ajiye abu ba sai ta sace. Kun ga ko akwai jarabawan rayuwa. Allah yana cewa wal nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ya ce wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatin yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai jarabta mutane ta hanyoyi daban-daban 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 a rayuwa. Wallahi satar wata ma jarabawa ce. Amma ya ce ku yi wa masu haƙuri albishir, su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Kin zo makaranta ba ki da shi, jarabawa ce. Ki duba ki wasu ma suna da shi, wasu ba su da shi suka zo. Abinda Allah ya baki, kwaɗayi kar ya kai ki ɗauki na wani. Kar ki guji ranar da za a zo a gama yayin makaranta ba ki biya su ba, ku tsaya a gaban Allah ranar da za ki ɗebi aikin ki masu mutunci kina biya. Ki guji wannan ranar. Dan Allah baiwa Allah, ko systematically ki roƙe su, ki riƙe abin da kike da shi. Allah ya isar miki insha Allah. Allah Ubangiji ya shirye ta, Allah ya ganar da ita, Allah ya hana ta wannan hali. Ina roƙon Ubangiji kuma ina tawassuli da wannan zama. Ubangijin dare, Ubangijin yini, Allah ya yaye miki baiwar Allah. Allah ya yaye miki. Ku kuma dan Allah kar ya zama abin dariya. Ba ku san menene ba, ba ku san menene ba, amma a taya ta da addu'a, Allah ya yaye mata. Wanda ta sace mata wani abu ma, ta kira ta a gefe ta mata nasiha. Na imani da Allah, Allah zai taimake ta ta daina. Mu mata kyakkyawan zato, insha Allah za ta daina. Allah ya yaye miki wannan masifa.
Ta gaba ta ce wadda take sallah baya cika, kuma idan ta tashi sai ta ji kamar an ɗora mata nauyi a kai, kuma amma tana sallar ibada.
Kuna ji ko? Ba ku ji ba yanzu kun ji, ba ku ji question, zan yi question din. Ta ce wata ce, ta ce tana so sai sallah, amma sai ta ji kamar an ɗora mata block a kai, ba ta son ta yi. Kun gane? Kun ga ne na?
Sallan ba ta cika.
Sallan ba ta cika ma kwata-kwata. Misali, za ta iya raka ɗaya ko sai ta ji ta tashi, ko kuma ta yi sallan babu ruku'u mai kyau. Ai kun ga ko babu sallah. Automatically ai babu sallah. Kun ga ko maganan kawo sallah kun ga yayi amfani. Da farko abin da nake so shine ki gyara imanin ki, tsarkake imani. Istighfari. Ki nema any of the scholar a makaranta ko ƴan uwanki ɗalibai da suka iya abin da za istighfar tofawa a cikin ruwa, kina sha da sassafe, kina azkaran kwanciya kafin ki kwanta, azkaran shiga bayan gida, fita bayan gida. Za ki fita aji kin yi azkaran ki kin fita. Dan Allah ki kamanta wani aljannun da shedanin da suke jikinki, Allah da za su bar ki fita. Daidai abin da kika iya na karatun Alkur'ani shi yasa da na fara. Ai wata za ki gani kamar ko tana shedanancin ne haka kawai. Wata masifa ce ta tako aljanun da ba shi ne ba. Saboda yanayin nan kar ku ɗauka ko mutane ne kaɗai suke cikin makarantar nan. Hatta aljanu suna cikin makarantar nan. Baki san waye ba, kina yawo tsirara, kina abubuwa da ba shi ne ba, kima wata rashin kunya, kin ɗauka student ne, ba student bace ba. Kun gane yanayin mutane mu riƙa gyarawa ki wannan, in Allah da Allah zai ɗora ki a kansu. Allah zai taimake ki. Allah Ubangiji ya yaye miki wannan masifa. Allah Ubangiji ya dawo da zuciyarki wajen tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai wannan take cewa mata masu bari maza suna taɓa musu hannu da zumar soyayya ko kuma suna wasa da su.
It's okay, don't worry. Tana magana ne wannan tambayar da ta yi. Mata masu bari na maza suna taba musu. Ai da in ke kin ci kina nan hall din. Kin ji me na faɗa? Idan kina da mutuncin ki da kimar ki da martabar ki, barin gaya miki. Haka yatsa da kin so suna farawa ne da style, na gaya muku. Da style suke farawa. Idan ballagaza ne za su ci gaba. Kai zaki ba kun ga haka ba misali. Sai ta ce kai kai wannan bracelet din ya kun ga ya taba bracelet ne bai taba ta ba ko? Sai ce, "And you have a beautiful skin." Sai kina da "Thank you." Kun gane? Ko kuma ya ce kai, "I love your skin." Kina tsaye gigam. Shine na me na ce ɗazu yana ta yi masa mari. Ɗauke shi da mari. Idan ya isa ya magana, barin ba ku wannan labarin a gurguje. Juwairiya ba ta gajiya, that's just the problem. Sai dai ku students ku gaji. Kuna ji? Wannan ɗin ni na yi question ɗin. Ni aka tambaya lokacin ba ni na answering question ɗin ba na mantawa. Yarinya sai da na tsorata. Ta kira ni ta ce saurayi ne yake neman ta. Ku ji masifa da bala'i na samarin yanzu. Ki buɗe kunnen ki da kyau. Ki ji. Ta ce tana zaune yana neman ta wata 6. Ranan sai ya zo kawai sai ya aka yi, yana taɓa ta sai ta mare shi. Ya a koya ne ta taɓa ta, ta ce masa karka taɓa ni, ba na son irin wannan abu, karka taɓa ni. Sai ya mare ta. Da ta kalla fuskar shi ta sharara mishi mari kaf ta ɗauke. Sai ya ce mata za ki san kin mare. Ta ce kai baka da kunya ne? Ashe dama baka da kunya. Sai ta fita gidansu. Bayan watanni kaza kawai sai wata rana aka ce mata ana sallama. Fitowa ƙofar gidan da za ta yi sai ta gan shi, sai ta ji kamar wani abu ya ja ta. Ta ji kamar wani abu ya ja ta kawai kamar ana danna mata remote, ta tafi motarsa.
Ta shiga ta zauna. A wannan lokacin kawai sai ya samu opportunity, ko inda yake so ya taba jikinta zai taba. Kun ga dai ba lafiya ba. Tunda kun ga labarin farko, kun ga dai ba lafiya ba ko? Sai ya dinga tambayanta, "Idan haila ki gaya mun, idan kina haila ki gaya mun, idan kina haila ki gaya mun." Ta ce ranan kawai tana haila sai ta buɗe baki ta ce haila, sai ya ja mota. Ya kai ta wani ɗaki, ya kulle ƙofa, ya dinga struggling zai mu'amala da ita da wannan hailan. Suka doku, ƙarshen dai ƙarfin namiji ba irin na ya mace ba, ya yi mu'amala da ita da haila. Ya ɗauko wani ƙyalle ya kwashi wannan hailan. Da ta tashi sai ta ga wani kwalba a ɗakin, ta buga masa a kai, sai ta buɗe ƙofa sai ta gudu. Ashe buga wannan, ashe ya rasu. Ashe ya mutu. Kuna jin zancen nan? Ashe ya mutu. Ashe matsafi ne. Da aka zo abokinsa bayan kwana, kuka ta buɗe ƙofa ta tafi, ai bata kulle ƙofa ba. Bayan kwana 2 abokin ya sai aka samu gawansa. Dinga fitar da pants ɗin 'yan mata a ɗakinsa. Shine take tambaya, ta kashe kai ne? Me ta yi? Ba self defense ta yi ba? Self defense ba ne? Eh, mace, barin gaya miki akan al'aurarki, kun ga ko a musulunce. Idan zaki tsal misali yanzu kika samu wanda ce zaki idan baki za a kashe ki. Sai kika faɗa kalman da zaki ridda a labbanki, saɓanin zuciyanki ki ridda ba, amma ban da mutuncin ya mace. Idan kika bari akan mutuncinki, kika yi struggling akan mutuncinki, yana da cikin hanyar jihadin ya mace. Ba wurin wasa ba ne, jikin ya mace ba wurin wasa ba ne. Kar ki ɗauka kawai wani wawan namiji yau ya zo, ya zo gobe miki fyaɗe. Shaƙe shi, cizo haƙoranki, ido ko ina, shi ma gaban shi kama da ƙarfi ku yi ta. Kar ki bari wani fyaɗe, cizo da duk abin da zaki iya yi ki, Allah zai taimake ki. Amma fyaɗe yau, fyaɗe gobe, wani irin fyaɗe? Wallahi Allah zai taimake ki insha Allah rabbi. Mu je, mu je, mu je.
Malamai masu yin
A takbir!
Malamai masu yin
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan yi amfani da wannan dama da babban murya, da murya na nasiha wa malaman makarantar nan, da malamai da duk inda suke a duniya da inda za su je ni. Wallahi billahi, idan aka ɗauko malami aka ce yau lecturer ne, amanan 'ya'yan mutane aka bashi, kuma wannan amana zai tsaya a gaban wannan amanan ranar gobe kiyama. Ba daidai ba ne. Ku riga amfani da ƙarfin mulkin da Allah ya baku na zama lecturori, kuna amfani da 'ya'yan mutane, matan mutane da aure, kuna zina da su, ku faɗar da su. Amma ina jan kunnen student, da malami ya yi zina da ke, gwara kin bar makarantar. Ki je ki yi sujada, ki haɗa shi da Allah, ki ga inda zai kare. Da kuna haka, wallahi billahi da sun daina zina. Wallahi da kun sun daina zina. In har malami zai miki haka, ki duba cewa jikinki da kimanki da mutuncinki, ubangijin da ya baki kiman jikinki shine Ubangiji mahalicinki.